Ma sauraro, ga takaitattun labaran, sunana Kamaluddin Muhammad. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya musanta zargin yi wa Jamhuriyar Nijar makarkashiya, kamar yadda shugaban mulkin sojin ƙasar, wato Abdulrahman Tchiani kenan, ya yi zargi gwamnatin Najeriya. A wata hira da aka yi da shi, shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ya yi iƙirarin cewa Najeriya ta kafa wani sansanin soja a tsakanin Monguno da Baga a jihar Borno domin tarwatsa Jamhuriyar Nijar. A cewarsa, an haɗa baki da wasu jami'an gwamnatin Najeriya wato domin wargatsa ƙasar ta Nijar ta hanyar bawa mayaƙan horo a sansanin da aka yi musu a Sokoto da Zamfara da kuma jihar Kebbi. Kazalika ya kuma ce Najeriya ta samar da wani sansani ga sojin ƙasar Faransa a kusa da tafkin Chadi, kamar yadda wato shugaban jamhuriyar ta Nijar kenan yake bayyanawa. Sai dai a nasa martanin da ya tattauna da sashen Hausa na BBC Hausa, Nuhu Ribadu ya bayyana zarge-zargen a matsayin marasa tushe waɗanda ba su da makama.
Nan ta ina a ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru? Ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba su kafin su ce sun je wajen Nijar. Nijar suka ba su dama. Daga bayan Nijar ɗin suka zo suka kore su.
A nan kuma, farashin kayayyakin da aka shigo da su cikin ƙasar nan ya karu da kaso 42.29 cikin 100 a watan Nuwambar bana, kamar yadda wasu alkaluma da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar suka bayyana. Haka ya nuna cewa farashin kayayyaki da aka shigo da su ya tashi daga kaso 23.74 cikin 100 waɗanda aka samu a watan Nuwambar bara, inda ya karu da kaso 18.55 a cikin 100 a bisa ƙididdigar shekara zuwa shekara. Kazalika, a bisa ƙididdigar wata zuwa wata, hauhawar farashin ya karu da ɗigo da 1.33 a cikin 100. An danganta saurin hauhawar farashin ne da aka samu da manufofin tafiyar da kuɗi da aka wato da kuma canjin kuɗaɗen ƙasashen waje da dai sauransu. Lauyan na mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Femi Falana San ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya diya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon turmutsutsin da aka fuskanta a wajen rabon tallafin abinci wanda aka gudanar a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Femi Falana ya bayyana hakan ne a jiya a birnin Akure yayin da yake gabatar da wata muƙala da gwamnatin jihar ta Ondo ta shirya domin karrama marigayi tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu. Falana ya zargi 'yan sanda da laifin turmutsutsin da aka fuskanta a birnin Badin da Anambra har ma da babban birnin tarayyar Abuja, inda sama da mutane 65 suka mutu. A cewarsa, 'yan sanda sun gaza wajen kare mutane yadda ya kamata a yayin ba da tallafin kayan abincin. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya sanya hannu kan kasafin kudirin shekara ta 2025 na naira biliyan 750.2 kamar yadda majalisar dokokin jihar ta amince. A jawabin da ya gabatar a yayin wani kwarya-kwaryen biki da aka gabatar a Nvosi a karamar hukumar Isiala Ngwa ta Kudu, gwamna Oti ya bayyana cewa kasafin kuɗin ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sauya alƙiblar jihar wajen samun ci gaba ta ɓangarorin samar da ababen more rayuwa. Ya bayyana ware kaso 82 cikin 100 na kasafin kuɗin shekara ta 2025 zuwa ga ɓangaren manyan ayyuka da kuma ware kaso 18 cikin 100 ga ɓangaren ayyuka na yau da kullum a matsayin wata dabara ta ciyar da jihar gaba domin ta yi gogayya da takwarorinta. Gwamnan ya ce wasu ayyukan tituna da aka fara tun a shekara ta 2023 za a kammala su a shekara ta 2025. To idan kuma muka leka ƙasashen ƙetare, mai magana da yawun fadar gwamnatin Amurka White House John Kirby ya ce Amurka ta gano waɗansu alamu da ke nuna cewa mai yiwuwa ƙasar Rasha ce ke da alhakin faɗuwar jirgin saman Azerbaijan wanda ya haɗari a ranar 25 ga watan Disamban nan, inda ya kashe mutane guda 38.
Duk da cewa Mr. Kirby bai yi wani cikakken ƙarin bayani ba, amma ya faɗa wa manema labarai cewa Amurka ta bayar da taimako ga binciken hatsarin jirgin da ake gabatarwa. Ana tsammanin jirgin ya kama da wuta ne bayan da ya ci karo da wasu na'urorin tsaron saman ƙasar Rasha a lokacin da yake ƙoƙarin sauka a Chechnya kafin karkatar da akalarsa zuwa Kazakhstan, inda a nan ne ya rikito. To takaitattun labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, sai Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da ya tallafa da fassara. Kamaluddin Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
Ƙananan yara ka iya ɓoyewa a cikin sauƙi. Darakta janar ta hukumar ta NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ta dage cewa haramcin yana nan daram don amfanin 'yan Najeriya da kuma ceto rayuka da dama. Da aka tambaye shi a ranar Litinin ko hukumar ta NAFDAC za ta sake duba haramcin, wato duba da yadda ake ci gaba da ƙalubalantar matakin, kakakin hukumar ta NAFDAC Christian Ozowor ya bayyana cewa dokar tana nan. Ozowor ya kuma bayyana cewa ci gaba da amfani da samfurin barasar ka iya haifar da rasa rayuka, saboda haka ya bayyana cewa wane matafi ne ya fi muhimmanci tsakanin samar da aikin yi da kuma rasa rayuka.
A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da wani hari da aka kai wani gidan gyaran hali a unguwar Umuwal Muke da ke karamar hukumar Okigwe a jihar. Harin da ya kai ga sako fursunoni bakwai da kuma sace jami'an da ke kula da gidan da kuma mutuwar wani sifetin 'yan sanda. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan Henry Okoye ya fitar, ya tabbatar da harin, inda ya ce 'yan bindigar sun kuma kai hari gidan ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Imo ta Arewa Patrick Ndubeze da ke unguwar Okoye. Okoye ya kuma nuna da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Aboki Dan Juma ya tura jami'ansa domin farautar waɗanda suka kai harin.
To wani jami'i kan harkokin shari'a da bayanan sirri na hukumar ICPC mai suna Bajo Apogo ya bayyana cewa faifan bidiyo na batsa guda 16 aka samu a wayar dakataccen shugaban tsangayar shari'a na jami'ar Kalaba mai suna Cyril Ndufon. Fungo dai ya kuma bi irarin cewa a dunkule an fitar da faifan bidiyon tsaraici guda 16 daga wayar Ndufon, inda ya kara da cewar uku ne kawai suka kasance na TKJ. TKJ dai wata ɗaliba ce wadda ta kammala diploma a karatun lauya da aka ɓoye sunanta bisa umarnin kotun domin kare ta. TKJ ta kuma zargi dakataccen shugaban da neman yin lalata da ita a gaban ɗakunan kwana na ɗalibai da ke a cikin motarsa. A gurin gurfanar da shi ne dai a gaban wata kotu a bisa zarginsa da cin zarafi da sauran waɗansu laifuka.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a daga.